Wai me ka ɗauke ni ne? Ban da daraja a wajenka, ta ya zan zauna ni da kai kuma ka kira wata?
Dakata mana. Kin san da wa nake waya ne? Sai ki tambaye ni da wa nake waya kafin ki zartar mun da hukunci irin wannan.
Mustapha, ai ka faɗa min wannan maganar kwanaki. Sake maimaita magana fa kake.
Gimbiya, kina da wanda kike so?
Ƙwarai ma kuwa, ina da wanda nake so.
Wa kenan?
Akwai wata abokiyar gabata. Sunanta Sarauniya. A baya ta so ta ga bayana, dan dai ina da sauran shan ruwa a gaba. To lokaci yayi da ya kamata a ce na kawar da ita ta bar duniya.
Yanzu me kike so a mata? Me kike da buƙata?
Sirrinsu Media to kai.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Ina mamakin yadda zuciyata ta narke a soyayyarka. Kuma jinsinmu ba ɗaya ba. Kai mutum ne, ni kuma aljana.
Tun daga ranar da zuciyana ta ɗanɗana soyayyarki, na manta da wata ƴa mace a cikin zuciyata. Ke kaɗai nake gani Fatima, ke kaɗai ce a cikin zuciyata.
Al'amin, kar kai min ƙarya. Na ganka tare da Fulani.
Fulani kuma? Wace ce Fulani?
Al'amin kenan. Na san ka manta da Fulani, saboda na riga na goge duk wani tarihinta a cikin zuciyarka.
Fatima, na yi miki alƙawarin ko da wani abu zai faru, da ke kaɗai zan rayu, ba zan taɓa miki kishiya ba.
Al'amin, ko da wani kuskure ya faru a cikin rayuwa, a tsakanina da kai, zan iya sauya ma halitta zuwa wani mummunar halitta. In kai ka cikin duhuwar daji inda babu alamar ɗan adam ka ƙarashe rayuwarka a can.
Haba Fatima, ke ce masoyiyata fa, ni ne kuma Al'amin ɗin nan naki. Ya kike maganan canza min halitta zuwa daji?
Al'amin, soyayyarka da zafin kishin da nake a kanka shi ne zai sa in mai da kai haka idan har kai kuskuren haɗa soyayyata da wata.
Ka san mu aljanu ba kamar 'yan adam muke ba. Muna da zafin kishi, musamman akan abin da muka ɗauki rayuwarmu muka mallaka masa.
Na miki alƙawari ba za ki taɓa samun haka daga gare ni ba, Fatima. Zan ɗan rera miki waƙa ma don ki ji daɗi, Fatima. Kin san farin cikin ki nake nema. Ke ce cikar muradina kuma burina. Shi so kamar maraya ne, zo mu goya shi. Dan tallafi gurin al'umma kar mu markyara. Fatima.
To. Kai kai to. Yawwa.
Kai kuma na sama sauko.
Ye! To. Nge? Eh, to to to. Yawa to. To. Yawa. To. Yawa to.
Me yasa kake bibiya ta?
Wallahi ba komai.
Ran nan, a lokacin da na dawo da Al'amin yanda nake son na ga yana rayuwa, na ganka kana bibiya ta. Haka zalika yanzu ma, na ganka kana bibiya ta. Me kake buƙata tare da ni?
Ba komai.
Zan ja maka kunne. Ka daina shiga abin da babu ruwanka. Idan kuma ba haka ba, ga wannan. Zai amfane ka a rayuwa. Sai dai kuma ina ƙara mai ja maka kunne. Ka fita abin da babu ruwanka.
Atika.
Yar kunama.
Kin san abin da ya sa na nemo ki. Kin san ba ni da wani ciwo da ya wuce na sarauniya. Ɗauki fansar abin da ta yi min. Lokaci ya yi da ya kamata a ce ta girbi abin da ta shuka.
Haka ne, ba ke kaɗai ke da son ɗaukar fansa akan sarauniya ba, har da ni. To amma ina son ki sani, sarauniya ba ƙaramar hatsabibiya ba ce.
Idan sarauniya tsabibiya ce, ni kuma suna na 'yar kunama, kuma ba a harbin kunama ba ta mai da harbi ba.
Amma fa kar ki manta, lokacin da muka yi faɗa da sarauniya ita ta ci galaba akan mu, ba mu muka ci galaba akan ta ba.
Ai makashin maza, maza ke kashe shi. Dan ta ci galaba a kanmu a wancan karan ba shi yake nufin a wannan lokacin za ta ci galaba a kanmu ba.
Haka ne, amma ki tuna mu fa ba ma da hatsabibanci irin na sarauniya. Ta yaya za mu faɗa da ita har mu ci riba?
Ai ƙwace gurba a hannun kuturu abu ne mai sauƙi. Yadda ta shiga ta fita, mu ma haka za mu shiga mu fita.
To yanzu, ke wacce kika gani sarauniya ce ko gimbiya?
Da sarauniya da gimbiya duk ɗaya ne a wajena, makafi sun yi dare. Kawai tana raina mutane hankali ne, inda ta ga an fi ƙarfinta ta murje ta gimbiya ce, amma inda take ganin za ta galaba akan mutane ta ce ita sarauniya ce. To ni duk ɗaya ne a gurina, ko sarauniya ko gimbiya duk ɗaya ne.
Kwata-kwata dai ba haka ba ne, kin san domin ni an taɓa kirana akan an ga sarauniya. Kuma ina zuwa wurin aka tabbatar min da sarauniya 'yan biyu ne, sarauniya da gimbiya. Kuma ina bibiyar lamarin na tabbatar da su biyu ne.
Kin ga ko 'yan biyu ne ko mutum ɗaya ce, ko sarauniya ko gimbiya, ni dai wutar ɗaukar fansa ce ke ruruwa a cikin zuciyata.
Saboda haka ba ruwana da wai 'yan biyu ne ko mutum ɗaya ce. Duk wanda na samu zan aiwatar da aikina a kanta ne kawai.
To yanzu wani irin ɗaukar fansa kike so mi wa sarauniya?
Na je na gano gidan da sarauniya take tare da 'yan uwanta. Shi yasa na kira ki mu zanna mu ga ya kamata a yi.
To yanzu na ji, amma ni ma yanzu ki kai ni in je na gano gidansu. Sai in zo mu zauna sai mu ga yaya za a ɓullo wa lamarin.
Shikenan.
Ni ɗin na isa, ni na isa.
Ni ma na isa.
Yanzu Fatima, kamar mu yanzu yana muke a jinsinmu, Allah ya halarta mana auren mata ɗaɗɗai ɗaɗɗai har guda huɗu. Kuma a jinsinku na aljanu haka ne? Yanzu zan iya auren ki kuma na ƙara auren mata ku zama ku huɗu?
Kai Alami, ka dakata haka. Ba na son magana kishiya. Kishin mu aljanu ya sha bamban da naku ku bil adama. Na yadda ka min kowane irin wasa banda na kishi.
To ina zuwa, ki ajiye wannan. Yanzu a cikin jinsin ku na aljanu, idan na aure ki zan iya ƙarowa waɗansu a ciki?
Na ce ka dakata! Ba na son wannan zancen naka. Ba na son magana kishiya na faɗa ma.
Allah ya baki haƙuri. Dama ni ma ɗan gwada ki ne saboda ɗazu kin ga yadda kika firgita ni. To kuma sai na duba na ga ku ke kina aljana, babu wani abu da zan yi wanda zai firgita ki. Shi yasa na miki wasa da wannan. To misali kin ga ki ajiye. Yanzu misali a jinsin ku na aljanu, idan ke na aure ki, za ki iya barin na auri wasu aljanun baya da ke?
Kai Al'amin! Na je neman ka gida baka nan. Ashe kai maci amana ne, mayaudari, azzalimi.
Me na yi kuma haka? Me na yi miki?
Kun haɗu da Maina, ka ce baka santa ba.
Menene haɗinka da wannan?
Wannan ‘yar uwar Maina ce.
Ashe magana da ake faɗi da gaske ne, aljanan nan ta haukata ka. Kake magana kai kaɗai baka da hankali.
Me take buƙata a wajenka?
Ban sani ba.
Ka haɗu da Maina, ka ce baka santa ba. Lallai kai maci amana ne. Duk wahalar da Maina ta yi da kai, lokacin da aljana ta mai da kai wata mummunar halitta ba kowa gudun kai ba, sai ita ta tallafe ka, yanzu zaka wulaƙanta ta, wallahi baka isa ba.
Me ke tafe da ita?
Ban sani ba. Ga ta nan dai.
Cin amanar da kai wa 'yar uwata Maina, ba zan taɓa ƙyale ka ba. Kuma da kake magana aljana, aljanan me? Ni bana tsoron wata aljana, aljana banza, aljanan wofi.
Ki daina zagin su. Ki daina zagin su. Yanzu idan suna jin ki kuma fa?
Lallai baka da hankali. To ni ba wata aljana da nake jin tsoro. In kai ta haukata ka, da ni da 'yar uwata babu abin da ta isa ce mana. Ni duk wurin bokayen da nake zuwa da malaman da nake zuwa, ba na jin tsoron aljanu nan da kake gani na.
Al'amin, tana ɓata min rai. Tana ƙara tunzura ni. Zan iya ɗaukar mummunan mataki a kanta.
Kaga, ba zan iya jure wannan renin hankalin naka da kake min ba, wai kana magana da aljana. Ni ma nan da kake gani na, duk wurin bokayen da nake zuwa da malaman da nake zuwa, suna kira aljanu a gabana suna aiken su.
Zara'u!
Sai na ji kamar ana kiran sunana.
Zara'u! Zara'u!
Raji'una, dan Allah ki haƙuri.
Yanzu nake faɗa miki maganan nan. Ki san irin maganganun da zaki yi. Kike ta zuba, kike ta zuba. To gashi nan tana jinki. Tana jinki.
Dan Allah dan Annabi ka roƙe ta ka ce ta yi haƙuri.
To ai ke da kike da malamai da boka da ƴan tsubu, ai ina ganin kin fi ƙarfinta.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka ce mata ta yi haƙuri, ka ba ta haƙuri.
Fatima, ki yi haƙuri kin ji ko? Tunda ta riga da ta tsorata, ta yi nadamun maganganun da ta yi, ki yi haƙuri.
Zan iya yi maka duk abin da ka nema a wurina, Al'amin. Ta ci albarkacinka. Zan iya yafe mata. Ke kuma ki je na yafe miki. Amma kuma Iya baki.
To, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
So shi umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan ba.
So shi umi.
So shi umi.
Wani sabon series ne da zai dinga zuwa muku
a tashar mu ta Sirrinsu Media mai albarka.
Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai farin jini kuma mai albarka ta Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media tasha ce wacce take gabatar da nishaɗi da fina-finai da waƙoƙi da dukkanin wani abu, musamman harkar siyasa.
Mu dai fatan mu ku ci gaba da kallon Sirrinsu
Media TV.
Sirrinsu Media.
Duniyar fasaha. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Yayi Mustapha, wallahi aljanu na gani. Inna lillahi.
Ke da Allah dakata, dakata da Allah, wata aljana.
Wallahi yayi Mustapha, aljana na gani.
Kina ƙoƙarin ki kaɗe mutane. Wata aljana ke gani? Ke yanzu aljana har sai kin ga wani aljana, aljannin kanki masu ishe ki.
Yayi Mustapha, daga
Da Allah saurara, mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Kina tafiya ba kya kallon gaban ki.
Wallahi yayi Mustapha, daga sai nake, wallahi aljana na gani. Yayi Mustapha, don Allah ka ta min addu'a, kai haƙuri kamar addu'a.
Wa zai miki addu'a? Wa zai miki addu'a? Ina waɗanda kike bi su sun kasa miki addu'a ne?
Da gaske farki aljana na gani, inna lillahi.
Da Allah ware.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai.
Yawwa Alamin, dama ina son ganin ka. Kanwata Maina ta zo gida ta same ni take faɗa min kun haɗu amma ka nuna baka santa ba. Shi ne ce ta bari zan haɗu da kai in ji wai lafiya me yake faruwa? Kamar Maina ka ce baka santa ba.
Wace ce kuma Maina?
A'a, wace ce Maina? Alamin. Maina kanwata da kuke soyayya wanda aka maida ka wata halitta ta ɗauko ka ta kawo ka gidanmu. Kana baka san Maina ba? Kamar ya wace ce?
Maina. Maina. Wace ce Maina?
Baka san Maina ba. Da Allah dakata Alamin. Me yake damun ka ne? Maina ce baka sani ba?
Ka ce mun, ka faɗa mun, na ce ma ban santa ba. To tukuna ma kai ɗin ma waye kai tukuna? Kai ma ba sanin ka ne ba, ka zo kana faɗa min labarin wata wace ce wace ce wace ce. Na ce ban santa ba. Ya kake so ne ma?
Ka da Allah dakata malam, kada ka rena mana wayo. Kada ka ɗauke mu ba mu san me muke ba. Ni ne baka sani ba ko Maina ce baka sani ba? Kana maganar baka santa ba.
Kai? Ni zaka kalla ka ce ina raina maka hankali? Kai? Wallahi idan ban ciccin maka ba ka yi sa'a dai kan uzuri na ne, amma wallahi yau da na tabbatar maka da cewa ni ba da mutunci.
Bincike na fa ya tabbatar min a cikin gidan nan Gimbiya ce ba sarauniya ba. Su kansu ba san inda sarauniya take ba.
Idan ana so a kama bera, tarko ake masa. Kamar yadda idan gida ya ƙi shiguwa ake haurawa ta sama.
Kamar ya ban fahimta ba.
Idan har ya tabbata cewa Gimbiya ‘yar uwar sarauniya ce, to idan muka kama Gimbiya dole sarauniya za ta fito.
Ta ya za a yi kenan mu kama Gimbiya?
Gimbiya ta zo gidan nan da ƙafafuwanta.
Gimbiyar? To ya aka yi ta zo nan gidan?
Wata makira na bawa aiki, ta kawo min ita har gida.
To me yasa a lokacin biki ɗauki fansarki a kanta ba?
A wannan lokacin ban riga na gama yanke abin da ya kamata in mata ba ne. Tarko nake mata a hankali ta shigo hannuna.
To yanzu wani mataki kika shirya ɗauka a kanta?
Kashe ta zan yi.
‘Yar kunama? Kisa! Kisa fa kika ce.
Da hannuna ma kuwa. Saboda a baya da ta samu dama da yanzu ta kashe ni. Saboda haka rama cuta ga macuci ibada ne.
Zara'u! Zara'u!
Wayo Allah, na shiga uku.
Ba na zo ne domin na cutar da ke ba. Sai dan na ƙara ja miki kunne. Ki fita a harkata. Ki daina shiga tsakanina da Al'amin.
To, insha Allah, dan Allah ki haƙuri.
Na ƙyale ki ne domin Al'amin. Saboda ina matuƙar son Al'amin. Idan kuma kika ƙara shiga tsakanina da shi, sai na sauya ki daga bil'adama na maida ki mummunar halitta.
Dan Allah ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Dan Allah ki haƙuri, na shiga uku.
Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ya Allah, ya Allah, ka yafe min ya Allah. Allah ka raba ni da wannan aljanan lafiya. Allah na tuba laifukan da na yi maka ka yafe min, ka raba ni da aljanan nan lafiya. Allah ka dube ni ya Allah. Allah na tuba ka yafe min. Allah ba dan halina ba ya Allah, ba dan halina ba ya Allah. Allah na tuba ka yafe min.
A'a, Zahra'u. Wai lafiya yau ke ce na kina addu'a?
Wallahi yaya Mustapha, aljana fa na gani jiya. Aljana na gani jiya da daddare wallahi.
Ki da Allah dakata, wata aljana. Ai bari ki ji in tabbatar miki, aljana yanzu kika fara ganin ta.
Ai na tuba, Allah ya ga zuciyata yaya Mustapha. Addu'a za ku ci gaba da taya ni da ita insha Allahu. Zan bar duk abubuwan da nake, Allah ka yafe min. Insha Allahu ba zan ƙara ba don na daina abubuwan da nake yanzu ma ni mijin aure nake nema, Allah ya kawo min in yi aure na in zauna lafiya a gidan mijina.
Kai, miji? Zahra'u, wani sakarar namiji zai aure ki?
Insha Allahu za ka gan shi yaya Mustapha, insha Allahu zai zo. Allah ka kawo min miji na gari ya Allah, in yi aure in zauna lafiya ya Allah.
Fatima, wai yanzu misali idan na tashi kaiwa kuɗin aurenki ina zan kai? Irin kuɗaɗen da muke amfani da su ne zan kai gidanku? Ko kuma wani abu daban ake kaiwa wata amin, ko kuma wani abu daban zan kai?
Al'amin kenan. Me yasa ka min wannan tambaya?
To, sabida na sani abin da na sani ne, duk lokacin da za a yi aure kin ga akwai zan je in ga 'yan family naku, 'yan danginku, a tattauna magana da sannan kuma batun kuɗin da za a kai ko abin da ya kama da haka. Shi yasa na ce to ban sani ba kuɗaɗe irin namu ne ko kuma wani abu ne ake kai musu a maimakon haka. Sannan kuma kin san ban ma san taya ne ma zan haɗu da 'yan uwanki Fatima.
Ka bari idan lokacin yayi zan sanar da kai.
Shikenan Fatima, Allah ya kai mu lokaci.
Shige ni yau, ido na jire, na barka ba zai yi ba.
Al'amin, wurinka na zo. Dan Allah dan Annabi na zo ne in ba ka haƙuri ka faɗa wa Fatima aljanan nan dan Allah ta ƙyale ni. Jiya ma ina bacci wallahi sai da ta zo ta takura mani. Na tsorata, ka ce ta yi haƙuri ba zan ƙara shiga shirginta ba.
Mai bokaye da 'yan tsubu. Kin tsorata kenan. To shikenan. In Allah ya sa kin riga da kin tsorata da tsarin, shikenan. Fatima, Ba na baki haƙuri a game da kes ɗinku da wannan biyar Allah.
Ai na haƙura. Kawai na je ne domin na ƙara ja mata kunne ta fita a harkata, kar ta ƙara shiga tsakanina da kai. Ka san ba na son abin da zai shiga tsakanina da kai.
Wannan haka yake, ni na san yadda kike kishi a kaina. To amma kin san me? Fatima, ki yi haƙuri. Insha Allah babu abin da zai sake faruwa.
To, na gode dan Allah, ki haƙuri, na gode.
Haba Fatima. Sai da na baki haƙuri fa a game da matan nan. Amma kika bi ta a hakan ma kika bi ta gida kika je kika tsoratar da ita.
Al'amin, ko mene fa a kanka na yi? Kishinka ya sa na yi hakan.
Na sani, amma tun da na baki haƙuri ya kamata ki haƙura komai ya wuce.
Haba Al'amin. Yanzu saboda na yi haka akan soyayyarka, shi ne za ka min haka? Ban taɓa ganin wani bil'adama na ji ina son sa ba sai kai. Amma akan wata can daban, za ka zo kana mai faɗa.
Ba haka ba ne Fatima, ba haka ba ne. Kin san akwai bambanci da mu bil adama ne da ku aljan. Yanzu da kika riga da kika je kika bata tsoron nan, ba mamaki sai ta ɗauki kwanaki bata dawo cikin hayyacinta ba.
To ni kuma soyayyarka da take neman illata ni fa, baka damu da nawa rayuwar ba sai wata.
Ya haƙuri Fatima, kin ga ya haƙuri na kukan. Ba wai haka nake nufi kar ki kishi a kaina ba, ni na san so na kike shi yasa kike kishi a kaina kuma ni ma ina son ki. Amma ki haƙuri. Ba ni son abin da zai ɓata miki. Ki ɗan kalle ni ki murmushi mana Fatima. Haba Fatima. Ɗan yi murmushi. Kin ga kwantar da hankalinki bari ma na yi miki waƙa saboda farin cikin ki nake nema a koda yaushe. Allah. Ke aljan mai ƙaunar ɗan Adam, amince tafi da ni Fatima ba dan halin mu ba. Kin ga shikenan tunda kin yi farin ciki na ji daɗi.
Soyayyar da muke da kai dole ta sani na ji da kai kana martaba.
Da ke naka alfahari ki jiya, dole na gode Ubangiji ba zan ƙi ki ba.
Na kagu in ga ina gidan ka umma da abba su bani kai ba zan bi su ba.
Ni ko da jan haka sai na zama gwani, ciwon ciki kin mini magani ba zai tashi ba.
Kalaman ka ne sun shige ni yau, ido na jiri na barka ba zai yi ba.
Mu je rolling. Yawa. Recording party zaki mai da shi tsuntsun. Kin gane? Kina mai da shi tsuntsun.
Ya zan yi haka?
Ƙasa za ta mayar da ni?
Yawa eh. Yawa yanda kika haka misali kika yi hakan nan sai ki yi ƙasa da hannunki.
Kaza kaza kaza. Kai na sama.
A kai da Allah ban yi abin nan ɗina ba, ban yi na yi activities ɗin tukuna.
Sunana Aljana Fatima. Ina mai jan kunnen.
To.
Okay.
Can baya za ta zagaya ta koma?
Kawai ki kalli can a matsayin kin juya can. Ai ta can kike jin magana.
To. Duk wahalar da Maina ta yi da kai, kowa ya guje ka?
Idan za a miki gyara ki in aka miki gyara ki dan dinga tsaya ki dan dinga.
To kai sai ka ce min ai action. To.
Yawwa.
Kamar yawa.
Me yake damun ka ne?
Yau kai kuma Al'amin zaka yi. Kai ni zaka ce ina raina ma hankali kai wallahi banda ko kai kai.
Zara'u!
To ya?
Idan kin taso.
No, no, no.